Wato jama'a, kar mu cika ku da surutu, Ben Gurion Airport ma fa ya fara karɓan gashi a yanzu yanzu nan cikin daren nan. Ben Gurion na ƙasar mamaya na babban birnin Tel Aviv, a yanzu haka jirage ne yanda suke ƙonewa da kuka san fari. Ga mutane ne sun rasa yanda za su yi da su, daman ɗazu an cika shi sosai makil, mutane suna ta ƙoƙarin fita, an dakatar da su. To a yanzu manya-manyan har-haren Jamhuriyar Musulunci yana ta sauka a Ben Gurion, banda gurare daban-daban da yake cikin ƙasar, da yake cikin babban birnin Tel Aviv. To fa yanzu Ben Gurion ba a maganar ta ake yi ba, hari ne ke sauka ta ko ta ina a yanzu. Ba a san iya adadin jiragen da Jamhuriyar Musulunci ta lalata na fasinja ba a wannan iyakon na Ben Gurion. Saboda haka a ci gaba da addu'a, hari da yana ne yana sauka. Wato jama'a, takun farko, ƙasar American ta jarraba Jamhuriyar Musulunci kuma ta ga irin martanin da Jamhuriyar Musulunci ta kai akan ƙasashen Middle East, wato munafukan ƙasashen Larabawa ga baki ɗaya. To amma fa akwai taku na biyu da ya rage, wanda kuma wannan takun na biyun shine babban taku, takun da ya fi kowane taku hatsari. Kuma muna tunanin wannan takun za a ƙaddamar da shi daga gobe ko da safe ko kuma da daddare. Takun da ya rage wa ƙasar American, wanda za ta shigo gadan-gadan, Europe za ta shigo gadan-gadan, Turai za ta shigo gadan-gadan, Faransa za ta shigo gadan-gadan, Ingila za ta shigo gadan-gadan, Italiya za ta shigo gadan-gadan, Canada za ta shigo gadan-gadan, kai dukkan ƙasashen Europe za su shigo gadan-gadan wajen yaƙar Jamhuriyar Musulunci. Muna tunanin shi daga gobe da safe ko kuma zuwa gobe da daddare. Saboda target biyu suka yi amfani da shi, sun jarraba target na farko shine yadda suka yi amfani da ƙasashen Larabawa, kuma suka ga irin mummunan harin da Jamhuriyar Musulunci ta kai. To fa yanzu akwai target na biyu. Target na biyu shine mun hango Trump ya fito ya tabbatar wa duniya cewa 'yan ƙasarsa da suke ƙasar Turkiya su daina fita yawo ko kuma su yi ƙoƙari su fice su bar ƙasar Turkiya. Kun san cewa ba a yi amfani da barrack ɗin American wanda yake cikin Turkiya ba? Ba a yi amfani da shi ba akan wannan harin. Ita kaɗai ce wanda ba a yi amfani da ita a yankin Middle East ɗin nan ba. To Trump ya fito ya tabbatar da cewa 'yan ƙasar su fice ko kuma su guji zuwa kusa da bariken sojoji, wanda hakan yana nuna cewa daga gobe da daddare ko kuma gobe da safe sojojin barrack ɗin sojojin ƙasar America da yake cikin Turkiya za a yi amfani su kai wa Jamhuriyar Musulunci hari. Idan kuma suka kai wa Jamhuriyar Musulunci fa, to Jamhuriyar Musulunci za ta mai da martani. Idan ta mai da martani Turkiya, to fa kun san Turkiya kuma tana cikin NATO. Kuma a ka'idan NATO, duk ƙasar da aka taɓa in dai tana cikin NATO, tamkar an taɓa NATO ne ga baki ɗaya. To kun ga ƙasar a Jamhuriyar Musulunci yadda ta mai da martani a ƙasashen Larabawan nan, to fa Turkiya ana amfani da barrack ɗinta ana kai hari, za ta kai hari. Tana kai hari kuma tana kai tana ya ana amfani da barrack ɗin American suka kai wa Iran hari, to Iran ita ma za ta maido wa Turkiya hari. Turkiya kun san da cewa a ƙarfin soja a faɗarsu a Middle East ita ce babba, ita ce ta farko a Middle East da kuma yawan makamai a faɗansu kenan fa. To kun ga Turkiya ana Jamhuriyar Musulunci tana kai mata hari, to fa Turkiya za ta mai da martani. Idan Turkiya kuma ta tashi mai da martani, ba za ta mai da martani ta kaɗai ba, za ta yi amfani da power da take da shi a cikin ƙungiyar NATO. To idan ta kai amfani da wannan power da take da shi a cikin ƙungiyar NATO, to sojojin NATO za su taso, dukkan ƙasashen nan za su shigo, sannan kuma za mu ga irin martanin da ita ƙasar China da kuma ƙasar Rasha za su ɗauka kuma akan gangamin da zai faru gobe. Jama'a, yanzu aka fara fa. To alhamdulillah jama'a, Burj Khalifa fa ita ma ta fara samun rabanta a yanzu yanzun nan. Wato Burj Khalifa na ƙasar Dubai, wannan dogon benin wanda ya fi kowane beni girma a Middle East baki ɗaya da kuma tsada, wanda ake zuwa yawon buɗe ido gurin shi, to Jamhuriyar Musulunci fa ta kai masa hari a yanzu haka. Ta kai masa hari, yana nan yana ci da wuta. Wato dukkan dai wani gurare, wato duk dai ƙasar a Jamhuriyar Musulunci ba wai tana amfani tana yaƙi bane na idan kuka yi amfani kuka ba da dama ƙasar Amerika ta taɓa mu, to za mu taɓa base base ɗin ƙasar Amerika. A'a, duk ƙasar da ta ba da dama, to tamkar ita ma ta shiga faɗan ne, za a hare ta ne gadan-gadan. A yanzu labarin da yake zuwa mana, mutanen ƙasar Dubai gabaki ɗaya suna ta fitowa, suna barin benaye, suna barin gidajensu, suna fitowa tsakiyar titi suna kwanciya saboda gudun kar missile ya tsallaka ya hausu. To dai a yanzu ƙasar Dubai za a iya cewa suna cikin tashin hankali, suna gujin Suna gujin gidaje da kuma motocinsu da kuma dai guraren da suke ganin cewa idan hari ya same su za su iya samun matsala sosai ko kuma buraguzai za su iya gine musu. Wasu kuma suna zuwa hamadodi, wato suna barin gari suna shiga cikin hamada suna rayuwarsu. Daidai lokacin da Jamhuriyar Musulunci ta kai hari ba airport ɗinsu, kuma ta hari Burj Khalifa na ƙasar Dubai. Saboda haka a ci gaba da jama'a, an tayar da airport ɗin ƙasar Dubai gabaki ɗaya. Wannan dai da kuke gani babban airport ɗin da ƙasar Dubai take ji da shi na babban birninta, a yanzu haka ba labarinsa. Ba labarin jiragen da suke ciki, ba labarin mutanen da suke ciki, ba labari. Gashi nan kuna ganin shi baki ɗaya an yi fata-fata shi. Jama'a, Dubai fa ta fara samun rabanta. A daidai lokacin da aka hango wasu dubunnan Yahudawa suna ƙoƙarin tashi su gudu, nan take Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran ta fara kai manya-manyan hare-hare a ƙasar Dubai. A yanzu dai haka Dubai gashi nan ta fara samu airport ɗinta, shi ma ya riga ya tashi a aiki. Gashi nan sun rasa yadda za su sa kansu. Jama'a, ci gaba da addu'a fa, sai dai fa mu yi haƙuri fa. Kar ku yi tunanin cewa wai ƙasashen musulmi ne bai kamata a kai musu hari ba, ko kuma bai kamata ba musulmi da musulmi. Su ne suka bada dama. A yau in aka ce babu Iran din ba, kwana kwana su suna murna. To saboda haka mutumin da ya haɗa da kai da makiyinka yake nema ya kashe ka, to dan haka idan Allah ya baka nasara a kansa, duk abin da kai masa fa, da shi da wannan makiyin naka duk ɗaya, da su da kafirai ba su da bambanci. To wannan dai airport ɗin ƙasar Dubai ne, a yanzu haka an yi fata-fata da shi. Ba a maganar jiragen da aka lalata a ciki, ba a maganar mutanen kuma da suka rasa rayukansu a ciki. Yanzu dai haka ƙasar Dubai ta bayan ta rufe, ta ma rasa yadda za ta yi. Duk da ta rufe sararin samaniyanta a jiya jiya na ɗazu ɗazun nan, to an hango wasu jirage wanda ana kyautata zaton Yahudawa ne suke ƙoƙarin tashi su gudu. To a yanzu haka missile ya fara sauka a wannan guraren. A ci gaba da addu'a, Dubai ma ta fara tsintar.